Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallon wasu 'yan takaitattun bidiyoyi na 'yan tada ƙayan baya 'yan bindiga da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Da farko dai za mu fara sako muku irin yadda 'yan bindigan suke ci gaba da ƙara gudanar da ta'addancin su gurin ci gaba da garkuwa da kuma kashe mutane tare da yin zina da fyaɗe ga matan mutane da kuma 'yan uwan mutane. A kuma zalika dai za mu ƙara sako muku wani nasara da aka samu na jami'an soja suka samu nasarar kama wasu 'yan tada ƙayan baya, amma sai dai kuma 'yan tada ƙayan baya Hausawa ne. A kuma zalika dai daga ƙarshe kuma muna ɗauke da rahoton irin yadda 'yan bindiga suka nuna rashin imani suka buɗe wa masallata wuta a daidai lokacin da suke tsaka da sallar azahar a ƙauyen Kwalejiya da ke ƙaramar hukumar Tangaza a yankin jihar Sokoto da ke arewacin ƙasar ta Najeriya. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma a gudanar rahotannin da kuma sako muku cikakkun bidiyoyin, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha mai suna Gido 24 TV, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Kai, ko ina aka kamo ku? Cere.
Wani da ƙarfi.
Kucere aka kamo mu. Ku yi magana.
Kucere, kucere aka kamo mu.
Ku ce
Kucere.
To, kai fa?
Kucere aka kamo mu.
Ina kuka je?
Funtuwa mun ka tai.
Funtuwa? Me kun ka je yawa?
Gidan biredi mun ka tai.
Gidan biredi?
Me sunanka?
Sunana Abdulrashid.
Abdulrashid, wani gari?
Shewa.
Wace ƙaramar hukuma ce?
Kusa da local government.
Kusa da local government. Abdulrashid, wani yare ne kai?
Hausa.
Shekara ka nawa?
35.
Wani addini kake?
Islam.
To Abdulrashid, ga kan hannun hukumar Sea-Watch da ke operation akan kewa da ke zanne a Rimaye. Da wani laifi ake tuhumanka?
Kidnapping.
Eh?
Kidnapper.
To abin da ake tuhumanka gaskiya ne?
Yes, sir.
An aikata?
Yes, sir.
To za ka yi hukumar Sea-Watch bayanin abin da ya faru?
Yes, sir.
To hukumar Sea-Watch na sauraron ka.
Mun shigo garin Shema.
Eh.
Muka kidnapping na yara guda biyu.
Dawa dawa?
Da mace da budurwa, da mata aure da budurwa.
Bindiga nawa ka zo da ita?
Biyu.
Bindiga biyu?
Yes, sir.
Kai da suwa?
Da na ganuwa da Halliru na
Da aka Na'am?
Ko suwaye ba. Saura ko ba san ko suwaye ba.
Da ka ce bindiga biyu aka zo da ita ko?
Yes, sir.
Da aka kuɗin fansa nawa aka baka?
50,000.
Kuma wa'annan mutane da ka faɗa ba wanda kai mashari daga ciki?
Saboda Allah.
Allah ya kiyaye. Ya sunanka?
Halliru.
Eh?
Halliru na ya gari.
Wani gari?
Kusa da.
To Halliru na Ayye, Bahaushe ne kai ko wani yare ne kai?
Bahaushe ne.
Wani addini kake?
Islama.
Shekara ka nawa?
40.
To Halliru na Ayye, ga ka a hannun hukumar Sea-Watch. Da wani laifi ake tuhumanka?
Kidnapping.
Ka kalle ni nan. Da wani laifi ake tuhumanka?
Kidnapping.
To abin da ake tuhumanka gaskiya ne?
Gaskiya ne.
An aikata?
An aikata.
Kai da suwa?
Da Abdulrashid da na ganuwa. Shauran mutane ban san su ba, ban san sunan ko ɗaya ba.
To alhamdulillah. Bindiga nawa aka zo da ita?
Biyu.
Bindiga biyu. Daga cikin inda kuka je kuka ɗau wannan matan an yi kisa a garin?
Ba a taɓa yi.
To alhamdulillah. Nawa aka baka daga ciki?
50,000.
50,000. To na Ayya, wannan abin da kuka aikata tabbas ba sharri, babu sharri daga ciki?
Ba shi.
Ba tilasta daga ciki?
Ba tilasta.
Ba tilasta ku aka ku faɗa ba?
Ta ranka yi.
Ba a tilasta ku ku faɗa ba?
Ba tilasta mu ba.
To alhamdulillah. Allah ruwa asiri. Me sunanka? Sai ka ɗan yi haka. Me sunanka? Wane gari? Wane yare ne kai? Hausa Fulani. Wani addini kake? Sai ka ɗaga muryanka. Islama. Shekara ka nawa? 45. To Rabe Wakili, ga kan hannun hukumar Sea-Watch. Da wani laifi ake tuhumanka? Tuhuman da ake ma gaskiya ne? An aikata? Kai da suwa? Ina na Ayya yake? Ina Halliru? Sauran fa? To bindiga nawa aka zo da ita? Wace iri ce? Irin na 'yan sanda ne.
To, Rabe Wakili, wannan abu da kuka aikata alkhairi ne?
Ba alkhairi ba ne. Allah ya kuma kiyaye mu gaba. Kuma ya kwancin kwana.
Yanzu wani alkawari za ku yi ma hukumar Sea Watch idan Allah ya sa kun fita na wace ladama dai kuka yi akan wannan aikata wannan abun?
Mun yi da dama ba za mu sake ƙara ba. Kuma ni ba za a sake samun a cikin irin wannan shirin ba in Allah ya yarda.
Idan aka sake samun ka a cikin wannan fa?
Duk abin da hukunci ya dace a yi man tun daga can ma inda aka yi.
Kaifa?
Allah ya taimake ka, duk da aka sake samu na da irin wannan lahiran nan in bar duniya sam gaba ɗaya, ni na haƙura da ita.
Kaifa?
Insha Allah ranka na da dama har abada kuma zan ƙara mu'amala da su kuma kwata-kwata. Izinin Allah.
Alhamdulillah, Allah rufa asiri.
Masu sauraro, kamar yadda muka sassako muku wa'annan bidiyo na rashin imani da kuma nasarar da aka samu akan 'yan tada ƙayan baya. Bari dai mu garzaya yankin jihar Sokoto a ƙauyen Kwalejiya da ke ƙaramar hukumar Tangaza, inda 'yan bindigan suka aikata mummunar ta'asa suka kashe mutanen da ba su ba su gani ba a daidai lokacin da suke gudanar da sallan azahar. Wasu 'yan bindiga da ake zaton mayaƙan ƙungiyar Lakurawa ne sun kashe mutane akalla sama da mutum 15 a wani hari da suka kai ƙauyen Kwalejiya da ke ƙaramar hukumar Tangaza a jihar Sokoto. Ana ganin dai wannan hari da suka kai da misalin ƙarfe 2 na rana a ranar Talata na ramuwar gayya ne bayan kashe wasu 'yan Lakura uku da aka yi a wannan yankin. Gidan jaridar Daily Trust ta rawaito cewa, kamar yadda Gidan 24 TV za ta karanto, ta rawaito cewa daga cikin waɗanda aka kashe har da wani da ake kyautar zaton kwamanda ne a ƙungiyar Lakurawan. Wani ɗan ƙauyen da ya buƙaci a saka sunansa ya ce 'yan bindigar sun mamaye garin ne a lokacin da mutane ke cikin masallaci suna gudanar da sallan azahar. Ya ce, muna cikin masallaci sai muka ji harbe-harbe sun shigo ƙauyen da yawa, suka buɗe wuta kan jama'a ba tare da keɓe kowa ba, sun harbi masallata da kuma manoma. Abin da ya ba mu haushi ma shine ba su duba irin yadda muke bauta ga Ubangijinmu ba suka buɗe wuta. Ya ƙara da cewa jami'an tsaro da shugaban ƙaramar hukumar Tangaza sun ziyarci ƙauyen a ranar Laraba domin halartar jana'izar waɗanda aka kashe. Ya ce, wannan shine karo na farko da 'yan Lakurawa suka kawo hari ƙauyenmu, amma ina da yaƙini cewa ramuwar gayya ce bayan kashe mutane uku daga cikinsu, wanda daga cikinsu har da babban kwamandansu da muka samu nasarar kashewa a yankin. Haka kuma zalika dai wani mazaunin ƙauyen ya ce 'yan bindigar sun ƙone gonaki da gidaje jama'a da dama yayin harin, amma ba su taɓa ta ba. Ya ce ba su taɓa mata ba, amma sun kashe maza da dama, sun lalata kayan abinci baki ɗaya, har da na shaguna, sun ƙone gidaje da dama. Kamar yadda wani mazaunin yankin ya bayyana mana kenan, inda ya nema sa kai sunansa kan cewa tabbas wannan hari da suka kai ba su taɓa mata ba, ba su kashe mata ba, iya zallan maza suka kashe akalla sama da mazaje 15, tare kuma da lalata kaf amfanin gonakin ƙauyen da kuma ƙona shaguna da kuma wasu gidaje. Bayan harin, mutane da dama sun tsere daga ƙauyen domin neman mafaka a wasu garuruwa maƙwabtaka. Sai dai mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Sokoto, DSP Ahmad Rufa'i, ya tabbatar da faruwar wannan mummunar aika-aika, sai dai ya ce ba a tabbatar masa da adadin waɗanda aka kashe a harin ba tukunna. Wata majiya daga ƙaramar hukumar ta tabbatar da cewa mutane 15 ne suka mutu, yayin da wasu bakwai suka jikata sakamakon harbin bindiga, kuma an garzaya da su zuwa asibiti domin dai a ba su agajin kula, domin tabbas 'yan tada kayan bayan ba karaman ta'asa suka yi wa masallatan ba. Sai dai kuma gwamnatin jihar Sokoto ta bayyana kan cewa tana da cikakken kuduri ta buɗe ƙofar sulhu ga 'yan ta'adda da ginda sharuɗan karɓar tuba. Gwamnatin jihar Sokoto ta jaddada aniyarta na samar da zaman lafiya mai ɗorewa da kuma tabbatar da tsaro a jihar, duba da halin fargaba da jama'a ke ciki. Mashawarcin gwamna akan harkokin tsaro, Kanal Ahmad Usman mai ritaya ne ya bayyana hakan, yana mai cewa gwamnati a shirye take ta bi tattaunawa da 'yan bindiga da suka addabe su. Jaridar Punch News ta wallafa cewa Kanal Usman mai ritaya ya ce gwamnati a buɗe ƙofarta za ta bayar da damar tattaunawa da 'yan bindiga waɗanda suka tuba da gaske. Wato dai ya bayyana kan cewa gwamnatin jihar Sokoto ta bayyana kan cewa shirye take domin gudanar da yin sulhu da 'yan bindiga. Jaridar The Guardian, kamar yadda Gido 24 TV take karantowa, ta rawaito cewa gwamnatin Sokoto ta bayyana cewa dole ne sai 'yan bindigar da ke son sulhu sun nuna cikakken niyyar ajiye makamansu kafin a yi sulhu da su, sannan sai sun amince da tabbatar da cewa za su zauna lafiya da sauran al'umma kafin a shiga tattaunawa da su.
Kanal Ahmad Usman Mai ritaya ya ce, "Muna maraba da duk wani mataki da zai tabbatar da zaman lafiya da tsaro a yankinmu. Ya kamata mu gane cewa a tarihi an shawo kan da dama daga cikin rikice-rikice ta hanyar tattaunawa, ba nuna ƙarfi ba. A nan Sokoto a shirye muke mu tattauna da duk wani ɗan bindiga da ya nuna cikakken niyya da tuba da rungumar zaman lafiya domin kawo ƙarshen wannan matsaloli." Kanar Usman Mai ritaya ya yaba wa shugaban ƙasa Bola Tinubu, hafsoshin tsaro da duk jami'an tsaro a fannoni daban-daban bisa yadda suke ƙoƙarin tabbatar da doka da oda a jihar da ma kuma ƙasa baki ɗaya. Ya ce, "Ina yaba wa kwamandan dakarun soji na ƙasa, hafsoshin tsaro, kwamandojin tsaro da duka jami'an da ke bakin aiki bisa ƙoƙari da sadaukarwa da suke domin kare al'umma da kuma ƙasa baki ɗaya." Mai baiwa gwamna shawara ya kuma yi addu'ar rahama ga rayukan dakarun da suka rasa rayukansu a fafatawa da 'yan ta'adda. Ya ƙara da addu'ar Allahu Subhanahu wata'ala ya biya ya ba iyalai da 'yan uwan dakarun da suka rasa rayukansu haƙuri, inda ya ce babban rashi ne wanda ba zai misaltu ba, da kuma ya bayyana nuna rashin jin daɗinsa ga sauran jami'an tsaro da suka rasa rayukansu, da kuma ya nuna baƙin cikinsa ga infoma waɗanda ake haɗa baki da su domin ci gaba da cin zarafin al'umma waɗanda suke ba 'yan ta'adda bayanan sirri. Da ya bayyana kan cewa tabbas jihar Sokoto tana fama da matsala na taɓarɓarewar tsaro da kuma irin inda infoma ke ci gaba da bawa 'yan ta'adda bayanan sirri da kuma ci gaba da cin karnukansu babu babbaka, inda yake ƙara kira ga infoma kan cewa su tuba tun asirinsu bai tono ba, domin in suka shigo hannu ba za a taɓa yi musu da daɗi ba. Gwara tun yanzu ƙofa a buɗe take su tuba, matuƙar idan tuban nasu ba na mazuru ba ne, kuma matuƙar idan tuban nasu da gaske suke, tabbas za su tuban. To fa tabbas gwamnatin jihar Sokoto a shirye take ta karɓi tuban nasu.